Hauhawar bashi, raguwar damar kasafin kuɗi da matsin lambar tsarin kuɗi na barazana ga ci gaba mai ɗorewa a Afirka. Ƙasashe masu tasowa ƙarƙashin Intergovernmental Group of 24 (G24 kenan) sun bayyana damuwa kan wannan lamari. Rahotanni sun nuna cewa bashin da ake bin gwamnatin Najeriya kaɗai ya kai Naira tiriliyan 152.40, kwatankwacin dala biliyan 99.66 zuwa ranar 30 ga watan Yunin 2025, tare da hasashen kaiwa Naira tiriliyan 160 a ƙarshen shekarar nan sakamakon sabbin rance daga gwamnatin tarayya da jihohi. An bayyana hakan ne a taron ƙungiyar na fasaha da aka gudanar a Abuja, inda masu tsara manufofi, gwamnonin bankunan ƙasashe da ministocin kuɗi suka tattauna yadda biyan bashin ƙetare ke ƙara takura ga kasafin kuɗin ƙasashe masu tasowa a Afirka. Daraktar Sakatariyar G24, Iyabo Masha, ta ce biyan bashin waje da ƙasashen da ke tasowa suka yi ya kai dala biliyan 487 a shekarar 2023, inda ta bayyana cewa tsadar bashin na hana saka kuɗi a muhimman fannonin ci gaban ƙasa kamar ababen more rayuwa, ilimi, lafiya da sauyin yanayi. Jaridar Daily Trust ta ambato gwamnan Babban Bankin Najeriya Olayemi Cardoso ya ce tsarin biyan kuɗi na ƙetare ya fara hawa musu kai, lamarin da ke hana miliyoyin mutane da ƙananan 'yan kasuwa shiga harkokin kasuwancin duniya. Taron G24 na bana ya mayar da hankali kan bunƙasa tattalin arziki mai ɗorewa da zai haɗa kowa da samar da ayyukan yi, tare da kira ga ƙasashe su farka su ƙarfafa manufofin tattalin arzikinsu, su kuma faɗaɗa hanyoyin tara kuɗaɗen shiga na cikin gida da saka jari a ababen more rayuwa da jarin ɗan adam. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.